To masu sauraro, Pretty Girl ta zo muku da ci gaban labarin Auren Kwangila kashi na uku. Mun tsaya ne a inda Saudat take cewa baka da wannan quality din and also kuɗinka ba su isa su sa ni kallon ka ba saboda I don't fucking care about your goddamn money. Kai suka dama ni ko a jikina. Lastly, ka san wanda zaka dinga ma wulaƙanci, domin yayin da wasu ke binka kamar yadda kake ikirari, wasu ko sanin ka wanzu a duniyar ma ba su ba. Ashraf dai mutuwar tsaye, bai ko motsa ba. Ya kasa motsi, ya kasa cewa komai don he never expect this. Da ƙyar ya buɗe baki yana nuna kanshi da yatsa, "Ni? Kin san ko ni waye? Go to hell, to hell with you and your personality. Ban san ko kai waye ba kuma I don't fucking care." Ta ida a tsawace, hawaye na gudu akan fuskarta sosai kamar wadda aka lakaɗa ma shegen duka. Ɗaukar handbag ɗinta ta yi sannan ta watsa mishi wani kallon tsana da rinannun idanun shi, ta buga tsaki tare da faɗin, "Bloody idiot." Fu ta fice tana bagin ƙofar da ƙarfi. Har tsakar kanshi ya ji tsakinta da zagin da kuma bugawar ƙofar. Bin inda ta bi ta fita yake da kallo kamar har yanzu tana wajen. Zuciyar shi in banda bugawa babu abin da take, ga wani suya na musamman da take. Daidai ya fito daga ofis ɗin shi ɗauke da files ya ga wucewarta da gudu. Saurin binta yayi, amma ina, har ta shige elevator. Tsaki ya ja cikin takaici, sai da fa yayi warning Ashraf kar ya ci masa mutunci. A fusace ya nufi ofis ɗin Ashraf da niyyar rufe shi da masifa. To sai ganin yadda ofis ɗin ya koma kamar na mahaukata, ga Ashraf a gefe, bai ida dawowa hayyacin shi ba. "Ashraf!" Ya kira sunan shi yana dafa kafaɗin shi bayan ya ƙarasa wajen shi. Ɗagowa ya kalle shi, gaban Sadiq ya faɗi ganin yadda launin idanun shi suka canza. "Ashraf, menene? Me ya faru?" Ya tambaye shi a ruɗe yana kamo hannun shi. Fusgewa ya cikin zafin nama yana watsa mishi jajayen idanun shi da suka koma kamar gauta. Hanyar toilet ya nufa cikin sassarfa, ya buɗe ya shiga, sannan shi ma ya turo ƙofar da ƙarfi. Sadiq tsaye yana kallon ikon Allah, to me ya faru? Abin da ya ta tambayar kanshi kenan. Da gudu ta ƙarasa wajen motar ta shige, kifa kanta ta yi kan steering tana ci gaba da kukanta. Dama wannan ne daddyn ta ke son ta aura? Lallai. Shine kika zo yi min godiya da na zaɓi in yi hakan da mahaifinki? Maganar Ashraf ya shiga amsa kowa a kunnenta. Koko kin zo ne don mu selfie ki samu abin ɗorawa a status? Cizon yatsanta manuniya ta yi da ƙarfi, hawayenta na zuba. Ba da taɓa dana sanin yin abu a rayuwarta ba kamar yau. Lallai aiko duk abin da daddy zai yi sai dai yayi, don wallahi ba za ta taɓa yarda da buƙatar shi ba. A fusace ta tada motar ta hau hanyar bakery ɗinta. Yau 'yan bakery sun ci ubansu don rikita Saudat ta yi abu kaɗan sai ta rufe mutum da faɗa kamar za ta cinye shi. Sun sha mamaki matar da ba ruwanta ta shige cikin ma'aikata a yi raha a yi fira. Ko Maryam fi'e ɗin ta tsoron tunkarar ta take da magana, don sau biyu kenan tana masifiyata ta. Haka yau bakery ya zama ba daɗi don kowa ya san yau ran boss a ɓace yake, hakan ya sa kowa ke taka tsantsan da ita. Ko da aka tashi ficewarta ta yi ba tare da sun yi sallama ba kamar yadda ta saba. Kawai har yanzu haushi take ji, ga maganganun shi sai dawo mata suke a kunnenta. A dining ta iske daddy yana cin abinci, gaishe shi kawai ta yi ta haura sama, unlike da da ba za ta yi ta marairaice mishi. Hakan yasa daddy sanin duk yanda aka yi an taɓo ta ne. Don idan Saudat ta yi zuciya ba kyau, abinka da mai haƙuri. "Ashraf, wai me ya faru ne? Ka bar ni ina ɓaɓatu kamar wani ɗan iska," in ji Sadiq a fusace. Ko matsowa Ashraf bai yi ba daga balancing da ya yi a kujera, idanun shi lumshe. "Ashraf, what?" Ya faɗa a tsawace kamar wanda aka tsakura. "Wai me ke damun ka ne, Ashraf?" in ji Sadiq cikin mamaki. "You know what? Na kusan makure ka a ofis ɗin nan wallahi. Ina ruwanka da ni? Spare me mana." "A'a," na faɗa a fusace. "Kai faɗan iska ne wallahi. Me ka yi wa ɗiyar mutane?" Ta fita tana kuka. Harara ya dalla mishi ya ce, "Sai na ji shaƙa sannan." Tsaki ya ja ya ce, "Abeg, kira wannan tsohon banzan ga ce wallahi nan da kwanaki 3 idan bai zo ba zan yi cancelling ɗin deal ɗinmu ne." A mamakince ya ce, "Me yasa?" "Shine na ce sai na ji ƙarfin makura. Get out, abeg." Ba yadda ya iya ya tashi ya fita don ya san halin mutumin nashi. Jingina yayi da kujerar shi yana ɗan jujjuya. You are in hot soup, I swear," ya faɗa yana tauna leɓen ƙasan shi. Kwana 2 kenan rabon da ta sa daddyn ta ido, sanda za ta fito baya nan, bata kuma sanin dawowar shi. Yau ranar Alhamis, as usual ta dawo daga aiki a gajiye. Da ƙyar ta iya kai motar ta wajen parking, ta yi parking. A kasalance ta fito ta rufe motar. Wata mota ta gani a parking space ɗin wanda Da wanda ba tasu ba. Tsayawa ta tana kallon motar, ta ba tunaninta ko ta wane ne. Wucewa ta ta murɗa ƙofar falon ta shiga da sallama. Tarin da ta ji ana yi ba ƙaƙƙautawa ne ya sa ta jin ta wartsake nan take. "Dad!" ta faɗa idanunta a waje. Da sauri ta nufi part ɗin shi tana kwala mishi kira. Murɗe ƙofar ta shiga turus ta yi tare da saurin rufe bakinta da tafin hannunta. Dad ne kwance yana tari kamar na fitar rai, ga doctor ya duƙufa kan shi yana ƙoƙarin shawo kan tarin. "Daddy!" ta faɗa da ƙarfi, ta yi wurgi da handbag ɗin ta ruga wajen shi. Kamar shi tana kuka ganin yadda yake tarin, duk ilahirin jikinsa rawa yake yi. "Na shiga uku Daddy! Doctor, what's happening to my daddy?" ta faɗa cikin kuka sosai. "Please, Miss Saudat, ki yi haƙuri ki fita." "No," ta faɗa tana ƙara rungumo shi tana kuka sosai. "Please, kina so mu yi losing ɗin shi? Ki bari na aiki na." Jin hakan yasa ta janyewa, amma still tana kuka. "Ki fita please, ki jira a waje, komai zai yi daidai insha Allah." Ba dan taso ba ta fita ta samu wata kujera ta zauna tana kuka. Me ke damun daddynta? Dama bai da lafiya? Tun yaushe ma ya fara rashin lafiya? Anya ko ta kyauta ma kanta? A ce mahaifinta suna gida ɗaya amma har ya kwanta ciwo bata sani ba. Haka ta yi ta jera ma kanta tambayoyi tana kuka. Bayan kusan mintuna 20 sai gashi doctor ya fito yana yarfe gumi. Da sauri ta miƙe tana kallon shi. "Doctor, ya yake? He's fine? Please tell me he's please." "Miss Saudat, ki kwantar da hankalinki please, zauna mu yi magana." Zama ta hawaye yana bin kuncin ta. "Saudat, garin ya kuka bar shi har ya kai wannan stage ɗin ba tare da kun kai shi asibiti ba?" Kan Saudat ya sake kullewa. "Doctor, me yake damun shi ne? Wallahi ban san bai da lafiya ba." "Really? Kuma kuna kwana under roof ɗaya, a ce baki da masaniya akan lafiyan shi?" Kasa amsawa ta sai kuka. "Well, I'm sorry, amma daddynki ya kamu da ciwon zuciya." Waro dara-daran idanunta ta tana toshe bakinta da hannu tana girgiza kai. "Unbelievable. No, it can't be." "Yes, Miss Saudat, daddynki ya kamu da ciwon zuciya sanadin damuwa. Damuwa ta yi mishi yawa har yayi sanadin stressing ɗin zuciyar shi, yanzu haka gab take da bugawa." No, sai kuma ta fashe da kuka abin tausayi. "Na shiga uku ni Saudat. Daddy, idan ka tafi ka bar ni ya zan yi?" "Ba zai tafi ba insha Allah idan kina kiyayewa. Ku kiyaye ɓacin ran shi, ku dinga yi mishi abin da zai faranta mishi, saboda next time ya samu wani attack ɗin sai Allah. Kuka take afujajen, ba dai akan wannan auren contract ɗin ya kamu da ciwon zuciyan ba. Ba dai ta so shiga ba, 'yan banki suka yi ba. Ita Saudat ina hankalinta ya tafi da za ta yi nesa da daddynta a lokacin da ya fi buƙatar ta? Kaico, ga magunguna ta na ajiye a bedside locker. Akwai prescription ɗinsa a jiki, a dinga kulawa da maganin shi, and I repeat, a guji ɓata ran shi. Daga haka ya mata sallama ya fice. Ta daɗe zaune a wajen tana kuka sannan ta lallaɓa ta shiga ɗakin daddyn nata. A hankali ta ƙaraso wajen shi tana kallon shi, kuka ne ya kusan kubce mata, ta yi saurin da daɓe bakinta don kar ta tada shi. Zama ta gaban shi ta riƙo hannun shi tana murza a hankali. "Dad, ka yafe min. Na kasa share maka hawaye, ka yafe min," ta faɗa cikin muryar kuka. Sai da ta yi mai isanta sannan ta share hawayenta. "Daddy, insha Allah ba zan taɓa bijire maka ba. Ba dai akan bashin da ake binka ba, insha Allah ni zan share ma hawayenka. Gobe insha Allah zan je in saka bakery na kasuwa. Ban ga amfanin shi ba idan ina da damar siyarwa in taimake ka. Insha Allah damuwarka ta zo ƙarshe." Da tsabar takaici ji yayi kamar ya buga uban tsaki daga inda yake kwance. Wai wace irin yarinya ce wannan mai kunnen ƙashi, wato har lamban ciwon ma ba zai sa ta amincewa da ƙudurin shi ba. Tsaki ya ja a zuciyar shi, ji yake kamar ya tashi ya ta kife ta da mari. Wai bakery, ana batun arziki wake ta tsinannen wancan bakery ɗin. Haka ta ta sambatunta, shi ko sai kumuwa yake da takaici, sai dai ba halin ya ko motsa. Haka ta kwana tana kula da Alhaji. Washe gari ta yi waya da wani wanda ta sani akan maganar sayar da bakery ɗinta, sai dai mai duk inda aka je sai dai a yi musu tayin wulaƙanci. Tun tana ɗaukar abin wasa har abin ya fara bata tsoro, kwata-kwata highest ɗin ta yi 5 million. Sosai ta shiga damuwa, duk inda aka je sai dai su ce ai yanzu abubuwa sun rage daraja saboda coronavirus. Abin da bata sani ba, daddynta ne ke da sa hannu a wannan abin, shi yasa ake bin ƙwaƙwafinta duk inda ta je siyarwa sai su saye mutanen akan su yi mata tayin wulaƙanci. Sai dai naci da taurin kan Saudatu ya ƙi bari ta haƙura. Ganin wankin hula na neman kai shi dare ya sa shi wata rana burkice mata. Aman jini ya dinga yi ba ƙaƙƙautawa. Hankalin Saudat ya tashi ainihin, idan banda kuka babu abin da take. Kwar ta kira doctor, faɗa yi mata kan idan Alhaji ya mutu ita ce. Haka ta yi ta kuka, ganin dai babu sarki sai Allah ta fara sambatu. "Wallahi na yarda, na yarda zan yi auren, please ka ce ya tashi." Saura kaɗan Alhaji ya buga tsalle don daɗi. At last, at long last, Ya yi ta nannatawa a ran shi. To fa burin Alhaji Shamsu fa ya cika, zai zama sarkin AA. Cikin kwana 2 warke sumul, sai nan yake da sirri. Ita ko kwata-kwata ta rasa abin da ke mata daɗi. She can't believe ta yarda da auren kwangila da wannan monster ɗin. Ji take dama mutuwa ta yi ta huta. A da ba ta san ƙiyayya ko wulaƙanci aka mata ba a wuya aka ce ta faɗi, aka sa mata wuƙa a wuya aka ce ta faɗi ɗaya ba ta sani ba. Amma yanzu ƙiyayyar da take ma Ashraf ba ta misaltuwa. Shine sanadin gujewar farin cikinta, shine silar rushewar burinta na auren mutuka raba. Uwa uba shine silan saɓa wa ubangijinta. She so much hate him with passion. Monday, su Alhaji Shamsu yau ko bacci ba a koma ba, bayan asuba sai shirin ganawa da AA ake. Yau za a yi signing ɗin contract ɗin auren. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ya tsaida ta daga shafa man da take. Hijabi ta zura ta nufi ƙofar ta buɗe. Fuskar daɗin ta ta yi mata maraba washe da fara'a. Ita ma washe fuskar ta ta yi tana matsawa gefe don ya shigo. A'a, inye? Dad, wannan haɗewa haka kamar wanda za a gana da president. Dariya yayi sannan ya ce, ai wanda za mu gana da shi ɗin ma ya kai president ɗin ma. Kuma ya fi, saboda shi gumin kanshi yake ci ba wai na al'umma ba. Besides, ya naga baki shirya ba? Wallahi Dad, yanzu zan shirya, ai duka yanzu 8 fa. Ina da sauran time, ba mu da time shalele, we ought to be there by 9. Wai Dad, sai cewa mu kake dawa dawa? Ni da ke mana, to fa fita za mu yi dama? Tsaki ya ja, kin cika shirme shalele, nufin ki baki san yau za mu je signing ɗin contract ɗin ba? Sorore tana kallon shi, contract. Tsaki ya ƙara ja, wai me ke damun ki ne? Nufin ki baki san yau ake signing ɗin auren kwangilan ku ba? Gabanta ne ya faɗi, da gaske kenan auren nan will push through? Kin yi shiru, Dad, yanzu fi sabilillahi kai zaka je shi ba zai zo ba. Dad, indirectly zuwa talla na fa kake yi. Ya ilahi Saudat, dan girman Allah ki bar maido hannun agogo baya. Ni ke nema wajen shi, so ni zan je, ya faɗa cikin fushi. To Allah ya tsare, ni kan ba ni zuwa. Kuma please Daddy, kar ka ce zaka tilasta ni, dan dama auren ba wani kwanta min yayi ba. Ta faɗa tana zama gefen gadon ta ci gaba da shafa manta. Shalele, ni yake ma haka don kin ga ina neman abu a wajen ki, kamar wanda ya ce ma ta fara. Kamar wanda ya ce mata fara, ai sai ta fashe da kuka har da shishshika kamar wanda aka yi matsinanin duka. Sakin baki Alhaji yana kallon ta, ganin abin nata ba na ƙare ba ne sai ya zauna kusa da ita ya ja ta jikin shi ya hau rarrashi, kenan shi kenan, ba sai kin je ba, ki bar kukan haka, ki shiru kin ji. Da ƙyar ya samu ta yi shiru sannan ya fice ya tafi shi kaɗai. Tashi ta yi bayan fitar shi, cabɗi, wallahi bana fatan wani abu ya sake haɗa ni da wannan Jack ɗin. Tsine min aka yi. A gurguje ta shirya ita ma ta fice bakery ɗinta. No way, wannan abu mu uku ya shafa, don haka mu uku za mu yi signing kamar yadda ka gani a paper. Na sani Mr. AA. Amma kamar yadda na faɗa maka ba ta jin daɗi ne, da da ita zan zo. To sai a bari sai ta warke sai a yi. Yanzu kai kai signing ɗin naka, idan ta warware sai ta zo ta yi nata, sannan za ka ji alert, in ji Ashraf da yake ganin ma Alhaji Shamsu yayi mugun raina mishi wayo. Shiru Alhaji Shamsu yana tunani. Look, it's not as if ina tilasta ma ne ba. Idan wannan abin ba zai yiwu ba, a bar shi please. No, no, ba haka nake ba. Ba haka nake nufi ba Mr. AA. Kawo in yi signing ɗin, insha Allah zuwa gobe idan ta warware za ta zo ta yi nata. Ya faɗa yana amsar fefa. Ya karanta sharuɗɗan kamar dai yadda dama ya sani sannan ya sa hannu wajen da ya kamata ya sa. Ganin insha Allah gobe za ta zo. Gashi insha Allah gobe za ta zo, in ji shi yana miƙa masa Sadiq da tun ɗazu ko e bai ce ba. To Allah ya kai mu, in ji Sadiq while Ashraf ya wani lumshe ido kamar mai jin bacci. Bayan tafiyar Sadiq ya kalli Ashraf da idanun shi ke lumshe har yanzu. Wai gaskiya yarinyar nan yar jin kai ce. Komai sai ta ja aji? Get out. To me nayi kuma, ya faɗa cikin dariya. Ka san Allah ubanka zan ci? Na ce get out. Rara ya galla mishi sannan ya fita yana gunguni. Washe gari ta a kasalanci take shirinta na yau, har yanzu abin da ya faru tsakaninta da Dad jiya ya ƙi sakinta. Sosai jiya Daddy ya burkice mata jiya don ta ce ba za ta je ta yi signing ba. A jiya ta san ɗayan ɓangaren daddynta don bai raga mata ba, tabbas ya mata abin da bata ji daɗi ba. Ba taɓa tunanin akan ɗan abu irin wannan Dad zai mata tijara irin na jiya ba. Dan dole ta amince za ta je don ba za ta iya da masifar Dad ba. Shiryawa ta cikin wani sky blue Arabian gown, ta naɗa kanta da gyalen rigar sannan ta rataye side bag ɗinta sky blue.
Masha Allah, ta yi kyau, musamman da ta kwama baƙin shade a idanunta mai taken "No respect". Sakowa ta a hankali a dining ta ga Dad zaune yana kari. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai. Murmushi ce ta ƙaraso wajen shi tana cire glass ɗin idonta. "Good morning, Daddy." Murmushi "Morning, morning" ya amsa kamar mai ciwon baki. Jawo plate ɗin gaban shi ta yi ta saka fork, ita ma tana ci. Cikan ki bai ci da ita ba. Ganin haka yasa ta ɗago ta kalle shi a maraice. "Dad." Shiru. "Dad, don Allah ka yi haƙuri, fushinka a gare ni masifa ce." Nan ma shiru ya mata. "Please Dad, kaga daga nan ma can nake nufin tafiya. Ka yi haƙuri." Duk da ya ji daɗi, amma ko nuna ya bai ba, sai ma banza ne da ita. Kuka ta fara a hankali, saurin ɗagowa ya yi tare da janyo ta jikin shi yana rashi, don ga yadda ta yi kyau ɗin nan bai son ta yi kuka kwalliyarta ta lalace. "It's okay, sweetheart, ya isa, please, na haƙura." Shi ma sai da ya sha fama sannan ta haƙura. Har mota ya raka ta yana sa mata albarka. Shiga ta ta ɗaga mishi hannu sannan ta tada motar ta fice cikin tuƙi mai burgewa. Nan nauyin ajiyar zuciya Alhaji ya saki yana girgiza kai. Saudat, halinta sai ita. Tuƙi take tana sake-sake, she can't believe wai zuwa za ta yi ta yi signing ɗin aurenta da wanda kwata-kwata bai san darajar mutane ba. Lallai aka yau she won't take shit. Idan ya yi mata, ramawa za ta yi, don ba tsoron shi take ji ba. Tsaki ta ja, yanzu me za ta ce mishi idan ta je? Na zo signing ɗin contract ɗin auren mu, me zai ɗauke ta? Mai bin shi ɗin da gaske? Gashi ta gama ikirarin bai kai standard ɗin mallakar ta da daidai sakan ɗaya ba. Ni zai ɗauke ta, me zai ɗauke ta yanzu? "Kai wallahi Daddy, ka gama da ni," ta faɗa tana dukan steering. Saudat na da sanyin hali, sai dai ba ta jurar wulaƙanci. Duk yadda kake da ita ka nemi raina mata wayo, yanzu kun yi sama ko ko ƙasa. Tana da haƙuri, haka kuma tana da zafi sosai, shi yasa ko a ƙawaye shakkar ɓata mata rai ake. Danna hancin motar ta yi cikin harabar kamfani ɗin bayan an wangale mata gate ɗin. Yau kamfani ɗin bai wani mata kyau ba, ta fi minti 5 a mota ta kasa fitowa, kawai fargabar shiga take, da yake ruwa ruwa ce har hawaye sun fara kwanciya a kurin idanunta. "Dad, ka gama da ni, ka gama da ni." Haka ta yi ta nanatawa sai da ta tattaro sauran jarumtarta sannan ta buɗe murfin motar ta fito a hankali. Mai da murfin motar ta yi ta rufe sannan ta kulle motar. Zaro baƙin shirt ɗinta ta yi ta kwama a fuska, wannan ya kusan rufe rabin fuskar, sannan ta gyara zaman side bag ɗinta. A hankali cikin wani taku ta nufi main entrance ɗin. Sanitizing ɗin hannunta ta yi sannan ta shiga ciki. Direct elevator ta nufa don ta riƙe number floor ɗin. Cikin 'yan daƙiƙu abin ya tsaya alamun an zo. A hankali ta sanyo ƙafa ta fito elevator ɗin, gabanta na bugan uku uku. Allah ya sani dauriya kawai take don zuciyarta fal take da fargaba. Kamar kwanaki Helen na nan mazauninta an ci gayu cikin riga da bingil ɗin skirt, ga tulin gashin doki da ta tila ma kanta, an mata style ɗin baby face ɗin da shi. Fuska a tamke ta ƙaraso wajen, wanda ƙamshin turarenta ne ya fargar da Helen zuwanta. Gaban Helen ne ya faɗi da ta yi tozali da wata unique super duper cutie. Duk da shigarta simple ce, ba ƙaramin kyau ta yi ba, gashi ba wani kwalliya ta yi ba, amma kyan da ta yi baya misaltuwa. "Is your boss around?" In ji Saudat cikin tsantseni. "Yes, okay, tell him yayi baƙuwa." Ta faɗa tana zama kan ɗaya daga kujerun wajen da ta ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya. Shiru kamar ba za ta tafi ba, sai kuma ta tuna da haɗuwarsu na ran nan. Don haka ta tashi ta nufi ofis ɗin. "Yes, coming," in ji Sadiq da ke tare da Ashraf yana nuna mishi wani project da za su yi presenting a wani meeting. Helen ce ta shigo jiki a sanyaye. Gaishe su ta fara yi sannan ta ce, "Sir, kayi baƙuwa." "Who? I don't know her. I don't know her name," amma seems Sadiq ya santa. Kallon juna Sadiq da Ashraf suka yi. "Ni? Yes sir, wannan lady ɗin ta ran nan." "Oh my God, she's here. Alhaji Shamsu's daughter. She made it at last," in ji Sadiq cikin murna. Kunya da takaici ya kama Ashraf ji yadda yake neman zubda mishi aji gaban wannan arniyar. "Ji, ki ce ta shigo," in ji Sadiq da bai ma san Ashraf na yi ba. Jiyawa ta yi aladabci, Alhaji Shamsu's daughter. Dama diyar shi ce, abin da ya ta yawo a zuciyarta kenan. Yadda ta bar ta haka ta tadda ta, sai wani kada kafafu take a hankali. "Kina iya shiga," in ji Helen tana mata wani kallon marar fassarawa. Ko a jikin ta tashi cikin nutsuwa ta gyara zaman kayanta sannan ta nufi ofis ɗin. A hankali ta buga sau uku, Sadiq ne zai je ya buɗe mata. Ashraf ya riƙo hannun shi. "Don ubanka idan wannan rawar kan za ka yi ma mutane, wallahi zan kore ka, idiot." Sake bubbugawa aka yi, ganin Ashraf bai da niyyar amsawa ya sa Sadiq ware kware baki yana cewa, "Coming." Ajiyar zuciya ta saki sannan ta runtse idanunta ta murra ƙofar a hankali ta shige.
Ya subhanallah, in ji Sadiq cikin zuciya da ya tozali da Saudat. Wow, ta haɗu, ta haɗu, ta haɗu. Duk a zuciya yake zancen shi, a zahiri kuwa murmushi yake mata. Shi gogon kamar yadda kuka zata, kan shi na kan system ɗin gaban shi. Sallama ta ciki ciki. Amsawa Sadiq ya yi cikin fara'a yana mata iso. Ashraf kamar ya shaƙe shi don takaicin yadda yake wani rawar ƙafa. A yangace ta nufo kujerar da Sadiq ya ja mata, idanunta akan Ashraf, amma kasancewar baƙin glass na idanunta ba a ganewa. Zama ta a hankali sannan ta ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya. "Okay boss, zan tafi inda arrangement ɗin," in ji Sadiq yana tattara files ɗin. "What?" ya faɗa a zuciyar shi. Amma mugun ɗan iya ne Sadiq. Nufin shi barinsu zai yi su kaɗai? Bai ankara ba ya ji ƙarar rufewar ƙofa, alamun har ya fita. Wani irin shiru ofis ɗin ya ɗauka, ita ma kanta Saudat bata so tafiyar Sadiq ba. Dan da niyyar ta ta tambayi ina fayil ɗin wajen shi. Ta yi signing ta fice don ba ta so ko kalma ɗaya ya haɗa ta da Ashraf. Kusan mintuna 5 amma shiru, babu wanda ya motsa cikin su, shi yana danne-danne a system, ita tana shafe-shafe a waya. Minti 5, 15, amma still ba wanda ya motsa. Kowanne jira yake ɗan uwan shi ya fara motsi. Saboda takaici kamar ta yi kuka, sai ta yi kamar ta yi mishi magana, sai kuma ta fasa. Shi ma hakan take a wajen shi, ji yake kamar yayi me. Ganin wankin hula na neman kai ta dare ya sa ta motsa a hankali cikin yanga mai tattare da jin haushi ta ce, "Ba ni paper ɗin ne sign, ina da abin yi." Murmushi Ashraf ya cikin zuciyar shi, at last ta karaya. Ɗago sharp cat eyes ɗin shi yayi ya ɗora su a karo na farko tun da ta shigo. Ko sakan 2 bai yi ba ya kuma ɗauke kai ya ci gaba da danne-dannen shi. Kut lallai ma. Tashi ta da niyyar ficewa don ba za ta iya jure wulaƙancin shi ba. "Kina fita deal cancel," ya faɗa still hankalin shi kan kwamfuta. Dakatawa ta, zuciyarta na suya, gaskiya Dad ya gama da ita. Wannan wulaƙancin har ina? Juyowa ta tana kallon shi, ji take kamar ta rufe shi da duka. "Look malam, ina da abubuwan yi. Let me sign the damn paper and leave." Ɗagowa ya daga system ɗin tare da komawa ya balancing sosai a kujera kamar irin ɗan sarkin nan. Zuba mata cat eyes ɗin shi yayi ya ƙure ta da kallo, duk da glass ɗin idanunta sun kare ta, amma hakan bai hana ta jin tsinin idanun shi a kanta ba. "The paper," ta faɗa tsakanin haƙora cikin jin haushi don ko motsawa bai yi ba ya wani zuba mata na mujiya. "Paper? Which paper?" ya tambaya cikin isa. "Wanda ka yi blackmailing ɗin Dad na da shi mana. Ka bani in signing in yi tafiyata. Ba haka Dad ɗinki ya yi sadda ya zo jiya ba. He beg for it, so ke ma ki roƙa idan kina so, idan kuma baki so." Sai ya ɗaga kafaɗu alamun fine. Shiru dai tana kallon shi, unbelievable. Ta roƙa? Yadda daddynta ya roƙa, kenan daddy stooping low yayi ya roƙe shi? Inna lillahi, Dad ya gama da ita. Hawaye ta ji yana neman sauko mata, ga wani nauyi da zuciyarta ta yi. Ƙoƙarin mai da hawayen take don ba ta so ya ga saukar su yayin da tsanar shi sai ƙara farashi yake a zuciyarta. "Miss Shamsu, kina ɓata min time, beg me to marry you," ya faɗa yana jin daɗin moment ɗin don ya san ba ƙaramin wulaƙanci yake tufka mata ba. Ya san babu yadda za a yi ta yi rejecting ɗin shi ko don daddynta, don duk yadda aka yi har ta yadda yana da masaniya akai, kuma ya san yanzu ma forcing ɗinta Alhaji Shamsu ya har ta zo. Limshe idanu Saudat ta yi tana ƙoƙarin saita muryarta. "Look, you don't have the idea of how I hate you. Stop pushing it, give the paper, let me sign and leave. I'm suffocating here." Ta faɗa muryarta na ɗan cracking. Tashi tsaye ya yi tako ya zagayo gabanta cikin takun ƙasaita. "Really? Kin tsane ni amma kika zo neman aure na? Wannan wace iriyar tsana ce?" Haɗiye wani abu da ya toshe mata maƙoshi ta yi. Da ƙar ta yi ƙarfi ta ce, "Ba aurenka na zo nema ba, albarkar mahaifi na zo nema don na san darajar shi da matsayin shi, if not ko sanin da wanzuwarka ba zan yi ba, bare ko kallo ka ishe ni." Ta faɗa idanunta na ƙara ɗurar ruwa. "Zan ki nemi albarka da kyau, ki yi biyayya gare ni kamar yadda uban naki yayi. Beg." Ya ida zancen cikin raɗa. Kasa riƙe hawayen ta yi, saurin kau da kai gefe ta yi don kar ya gansu. Ji take kamar ta mutu don takaici. Murmushin gefen baki yayi na mugunta ganin tana hawaye, dama ya ɗauki alwashin sai ta raina kanta haɗuwarsu na gaba. "Kina da minti 1 kacal, ki yi abin da ya kawo ki, ki fitar min ofis. Dan numfashi na ma sarƙewa ke saboda odour." Limshe idanu ta tana ƙara ba mu hawayenta damar gangarwa. Shiru ta a tsaye still idanunta lumshe. "10 seconds to go," ya faɗa yana kallon agogo bayan ya koma ya yi balance a kujera yana kallon yadda take hawaye.
Jan hanci ta sannan ta goge fuskarta da hanky. "Mr. AA, ka bani paper in signing, please," ta faɗa tana sake limshe idanunta ta cikin gilas. Wani daɗi Ashraf ya ji ta ce masa "please", amma sai wani ɗago yana kallonta. "Ban ji ba, come again." Kuka take so ta yi amma ta dake. "Na ce ka bani paper in yi signing, please. Beg with Hausa," ya faɗa yana enjoying ɗin moment ɗin. "Don Allah." Murmushi ya saki na gefen baki sannan ya taso ya sake zagayowa wajen ta. "In taimaka miki in baki?" Wasu sabbin hawaye ne suka sake gangaro mata. "Eh," ta amsa murya na rawa. "Eh what?" Ya faɗa yana kafe ta da idanu, fuskar shi fal murmushin mugunta. "Eh sir." Furzar da iska ya yana lumshe idanu cikin jin daɗi sannan ya buɗe su a kanta. Kanta na sadde ƙasa, hawaye na ɗiga, zuciyarta na wani irin zafi. "Yanzu kin san ko ni wane ne?" Ya tambaya. "Yes, yes what? Yes sir," ta faɗa tana girgiza kai a hankali don takaici. "Ya kamata ki san gaba ma da gabanta. Na fi ƙarfin cakuriri irinki. Kamar yadda na faɗa a baya, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. So maintain, okay?" Nan ya ɗauko wata paper a cikin wani fayil ya ajiye mata a gaban desk ɗinta. "Gashi na taimaka na baki ba don halinki ba ko don kin kai. Sign and get lost." Ciza lips ɗinta na ƙasa ta sannan ta ɗauki pen ɗin hannunta na ɗan rawa. Ba tare da ta karanta shirmin da aka rubuta ba ta nemi inda za ta sa hannu ta ɗora hannu sama. Shiru kamar ba za ta yi ba sai ta daure ta yi signing, zuciyarta na wani irin karta. Ajiye paper ɗin ta tana sauke ajiyar zuciya, shi ma ɗauka ya yi signing inda ya kamata sannan ya ce "Deal." Yana buga stamp a kai. Bata ankara ba ta ji ya fusgo hannunta na dama. Saurin ɗagowa ta tana kici-kicin ƙwace hannunta amma ta kasa. Wani box ya fiddo a aljihun shi da hannu ɗaya, ɗayan na riƙe da hannunta. Buɗewa ya sannan ya fiddo wani haɗaɗɗen zobe mai kyau ya zura mata a yatsa ta ƙarshe. Kuka ne ya kubce mata, zuciyarta kamar ana hura wuta. "Welcome, welcome to the famous world. Ba suna kike so ba, za ki suna," ya faɗa har yanzu ya ƙi sakin hannu. Zare mata glass ɗin idanunta yana kallonta. "Idan kika zare wannan ring ɗin, deal cancel. Kuma kin san har tsine miki kwaɗayayyen babanki na iya yi." Ya wurgi da hannunta a kyamace. "Get lost. Gobe by 4 zan aiko direba ya ɗauko ki, ki kasance cikin shiri. Get lost," ya faɗa yana komawa bisa kujerar shi. A hankali ta ɗago idanunta ta zuba mishi, gaban shi ne ya faɗi ganin wannan kallon tsantsan tsanan da take mishi. "Me kuma kike jira? Ki ɓace min na ce." Glass ɗinta ta ɗauka daga kan desk ɗin, still tana kallon shi, sannan a hankali ta buɗe baki cikin wata iriyar murya ta ce, "I hate you with passion." Sannan ta juya ta fice cikin sassarfa. Bin ƙofar yake da kallo kamar still tana nan. Zuciyar shi na mishi sake-sake. Wallahi kiran nan yau a hankali ta fita. Ta mai da glass ɗin don haka babu wanda ya san yanayin fuskarta. Wuce Helen ta yi ko kallonta ba ta yi ba. Ita kawai Helen ta bi ta da kallon tuhuma. Mota ta shiga ta tada sannan ta fige ta da wani irin gudu ta harba titi. Tuƙi take amma ita kanta ta san kariyar Allah ce kawai ke tare da ita. Ji take kamar ta cire zuciyarta ta jefar saboda raɗaɗi. He blackmailed me. He made me beg. He forced me. Wasu hawaye suka ƙara gangarowa fuskarta, ta share su a fusace. Ƙara gudun motar ta ba ta yi ko ina ba sai gidan maminta. Buɗe mata gate aka yi ta danna hancin motar ta ciki. A parking space ta yi parking, sai dai ta kasa fitowa. Duk ji take jikinta kamar ba nata ba. Ga wani sara da kanta yake yi. Ta fi minti 5 a haka sannan ta samu ta fito da ƙyar, hannu ɗaya dafe da kai. Ƙwanƙwasa ƙofar ta sannan ta murɗa ta shiga da sallama. Babu kowa a falon kasancewar duk ƙannenta suna Maiduguri wajen kakansu hutu. Su biyar mami ta haifa a wannan gidan: Aminullah ɗan shekara 16, sai Kamaluddin ɗan shekara 14, sai Ibrahim ɗan shekara 11, Habib ɗan shekara 9, sai Auta Abdulbasit ɗan shekara 5. Saudat na son ƙannenta sosai, su ma haka suna son ta sosai. Duk weekend idan ta zo fira suke sha kamar me, akwai shaƙuwa sosai tsakaninsu. Zubewa ta kan three seater ɗin falon tana dafe kai. Ta fi mintuna 5 a haka kafin maminta ta fito daga kicin, da alama girki take. Da farko bata lura da ita ba sai da ta shigo falon sosai. Tsoro ta so bata da ta ga mutum a kwance a falo, sai ta ƙaraso sannan ta gane Saudat ce. "Saudat!" Buɗe jajayen idanunta da suka yi mata nauyi ta yi ta kalle ta, sai ta tashi zaune a kasalance. Ƙarasowa mami ta yi ta zauna ita ma dab da ita. "Saudat, lafiya?" "Mami, ina wuni? Lafiya lau, me ya same ki ne?"
Ji idanunki, ga muryarki ma. Mami, bana jin daɗi ne, ta faɗa tana kallon ƙasa. Kamar ya? Kalar ɗaya za a yi miki a san kin yi kuka, faɗan menene? Girgiza kai ta alamun babu komai. Wajen aikin ki ne? Nan ma girgiza kai ta yi, no. Ko babanki ne dai? Murmushin takaici ta sannan ta ce, "Mom, please, na ce babu komai, bana jin daɗi ne, kaina yake ciwo," ta faɗa tana dafe kai. To Allah ya sauwaƙe, taso ki shiga ɗaki ki sha magani ki kwanta. Ba musu ta tashi ta bi ta wani ɗaki, a can mami ta bata magani sannan ta umarce ta da ta kwanta ta samu bacci. Kasa baccin ta ko da mami ta fita. Ƙurawa silin ido kawai tai tana tunani tunani, motsi kaɗan sai ta girgiza kai tana murmushin takaici. A haka barci ya ɗauke ta, bata farka ba sai 4, shi ma mami ta tada ta ta yi sallah. To masu sauraro, a nan zan tsaya saboda kasancewar lokaci. Mu haɗu a kashi na huɗu. Kar ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Talk Free to Girl. Na gode.